To shi kuma annabi fa sunan Allah ne azim, amma sai Allah ya dubi halayensa ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle halayenka babba ne ya Rasulallahi. Ashe wannan yake nuna cewa ɗabi'an annabi Muhammad sallallahu alaihi babu wanda ya isa ya ƙure musu. Allah subhanahu wataala shi yasa yake mana wajibcin bin annabi a cikin kowane hali. Sai Allah yake ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, wani kuma qira'an iswatun hasana, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kasira. Allah ya ce lallai dukkanin wanda yake mai imani da yawan zikiri, wanda yake tunanin za a tashin kiyama, to wajibi ya sani dole yayi koyi da ɗabi'ar annabi Muhammadu. Domin ɗabi'an annabi ya tara kowane ɗabi'a ne. Shi annabi annabin duka ne, shi alkullul mutakamil ne, ya haɗa ɗabi'an haƙuri, ban girma, yakana, karamci, komai. In dai ɗabi'a na karamci ne babu kamar annabi Muhammadu. Kowane annabi za a ga da akwai abin da ya fice. Za ka ji an ce annabi Ayyuba, Annabi Ibrahim, Allah ya ce awwabun, annabi Ayyuba a ce mai haƙuri, annabi kowane annabi da abin da aka bashi. Amma manzon Allah sai Allah ya ce ulaika alladhina hadahumullah fa bihudahu muqtadi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, Allah sai ya tara sai ya ce to ya Rasulullahi, duka ga sunan na jera maka su, to duka ka tattara shiryan su kai kadai, sallallahu alaihi wasallam. Diyar yau magana ne game da akhlaq na shugaba sallallahu alaihi wasallam, wanda malamai da yawa sun yi rubutu akan halayen manzan Allah, kamar shi Sheikh Usman bin Fodio al-Mujaddidi, wanda wasu na ce mujaddadi, wanda yawa al-mujaddidu ne, yawa ba mujaddadi ba, ba mujaddadi ba. To Sheikh Usman bin Fodio radiyallahu anhu ya rubuta littafi mai suna Akhlaqul Mustafa, wanda Akhlaqul Mustafa nan zallan abin da ke cikin sa halayen manzan Allah ne ba tare da isnadi ba. Sannan al-Imam Tirmizi radiyallahu anhu ya rubuta littafi mai suna Shama'ilul Muhammadiyya wal Akhlaq wal Khasa'is al Mustafawiyya sallallahu alaihi wasallam. Ya rubuta wato shama'il na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. A babi wajen malaman hadisi wajen su hassasa littattafai domin zallan faɗin ɗabi'ar manzan Allah, wannan abu ne wanda yake bai ɓuya ma dukkanin mai hankali ba. To amma idan muka koma zuwa ga Alkur'ani, za mu ga babu littafi da ya taro ɗabi'an annabi fiye da Alkur'ani. Domin aya ɗaya tak na Alkur'ani wanda Allah yake cewa innaka la'ala khuluqin azim, har yau har tashin duniya har aje kiyama ba wanda ya isa ya kura fahimtar abin da Allah yake nufi a wannan aya. Domin ma'anansa kawai wanda ya isa ya fahimci ma'anansa yanda Allah yake nufi sai annabi Muhammadu, ko kuma shi Allah da kansa da ya ga manzon Allah wa innaka la'ala khuluqin azim. Shi yasa mawaka suna faɗi, wanda Maulana Shubran yana ƙara hakaito mana, ya Mustafa min qabli nash'ati adamin wal kaunu lam tuftah lahu al aghlaqu ayarumu makhluqun sana'aka ba'da ma asna ala akhlaqika al khallaqu.
Subhanallah.
Ya kai wannan shugaba sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya samar da kai tun kafin wato farar da annabi Adam alaihi salatu wasalam, Allah ya samar da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to yanzu wani ya isa ya zo ce zai yabe ka ya san halayenka, bayan Allah da ya tashi ya banka shi kanshi Allah dunkulewa yayi azimun azzama sha'anaka. Idan an ce abu mai girma, wato akwai wani abun ladifan da ke cikin wannan ayan. Yanzu idan Dangote ya ce kai wani mai kuɗi ne, ma'ana ya kamba ma ya ce wani mai kuɗi ne, to duk Najeriya, duk Afirka, har gwamnati sai ta tsaya ta ga waye ne Dangote yake cewa da mai kuɗi ɗin nan ne, sai da an san waye Dangote. To shi kuma annabi fa sunan Allah ne azim, amma sai Allah ya dubi halayensa ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle halayenka babba ne ya Rasulallahi. Ashe wannan yake nuna cewa ɗabi'an annabi Muhammad sallallahu alaihi babu wanda ya isa ya ƙure musu. Allah subhanahu wataala shi yasa yake mana wajibcin bin annabi a cikin kowane hali. Sai Allah yake ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, wani kuma qira'an iswatun hasana, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kasira.
Allah ya ce lallai dukkanin wanda yake mai imani da yawan zikiri, wanda yake tunanin za a tashin kiyama, to wajibi ya sani dole yi koyi da ɗabi'ar Annabi Muhammadu, domin ɗabi'an Annabi ya tara kowane ɗabi'a ne. Shi Annabi annabin duka ne, shi alkullul mutakamil ne, ya haɗa ɗabi'an haƙuri, ban girma, ya kana karamci, komai. In dai ɗabi'a na karamci ne, babu kamar Annabi Muhammadu. Kowane annabi za a ga da akwai abin da ya fice. Za ka ji an ce Annabi Ayyuba, Annabi Ibrahim, Allah ya ce awwabun, Annabi Ayyuba a ce mai haƙuri, annabi, kowane annabi da abin da aka bashi. Amma manzon Allah sai Allah ya ce ulaika alladhina hadahumullah fa bihudahu muqtadi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, Allah sai ya tara, sai ya ce to ya Rasulullahi, duka ga su nan na jera maka su, to duka ka tattara shiryan su kai kadai, sallallahu alaihi wasallam.
Haka riwayan da wannan ya kawo ko Ibn Ishaq ne?
Na'am. Na'am.
Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka ce an bashi dukkan sifan annaba, sai aka ce wangumisa fi akhlaqin nabiyina sallallahu alaihi wasallam.
Jibril yake ce wallahi law wazanuhu bi kullil khalaiqi la rajahum.
la raja Sallallahu alaihi
A auna ɗabi'an annabi da annabi ɗaya, a auna da mutum ɗaya da mutum nawa, har aka auna da mutum 10, mutum 100. Jibril ya ce wallahi da za ku ɗauko manzan Allah ku auna shi da dukkanin halittan Allah shi kaɗai, nauyin da Allah ya yi na girmansa da kimansa zai rinjaye halitta. To kissar da nake so na kawo shine akwai kissan nan wanda yake mai ban mamaki. Kowa ya san a duniya in aka ce manzan Allah, in aka ce a faɗi maƙin annabi lamba ɗaya, akwai Abu Jahal. Yakan zo a sunan farko, wanda duk wanda suke a yau kwaikwayonsa suke yi. Jiya kai ne kamar na labarin sai na Abubakar da Abu Jahal. Eh, ɗazu kai ne kamar na bayani ko?
Bayan sallar Juma'a.
Lallai. Lallai. To Abu Jahal wata rana ya haɗu da Walid ibn Mughira, sai manzo Allah yana karatun Alkur'ani a jikin ɗakin Ka'aba, sai suka zaga. Walid ya zo a ɓoye ya laɓe yana jin Qur'ani da daddare. Shi ma Abu Jahal ya fito daga gidansa ya laɓe yana jin Alkur'ani. Su sun ce kar kowa saurari Alkur'ani, amma saboda daɗin Qur'ani da muryar shugaba, don annabi in yi magana ana jin ta sama da tafiyar kilomita mai nisan gaske.
Sallallahu Jahwari.
Eh, jahwari sauti, la ilaha illallah. Yace kawai sai ga manzon Allah yana karatu, Abu Jahal yana laɓe laɓe yana jin Qur'ani.
Sallallahu alaihi
Kawai ga Walid ya ce, "Ah, Walid, me ya kawo ka?" Yace, "Kai ba me ya kawo ka?" Yace, "Ah, kana jin manzon Allah ne?" Ce, "Ina ji." Kai Walid ya ce masa, "Abu Jahal, kai da muke ganin ka shugaban mu wajen ƙiyayyar annabi, amma kakan iya laɓaɓowa ka ji muryar manzon Allah?" Ya ce eh. Ya ce, "To me dalili?" Ya ce, "Wallahi inni la'alamu annahu la sadiqun." Ya ce, "Na rantse na san manzon Allah gaskiya yake, kwata-kwata abin da yake faɗi ba ƙarya ba ne." Walid ya ce, "To me dalilin kinsa in dai ka san gaskiya ne? To mu fito mu bayyana mana, dama shi ma ya gaji." Ya ce, "A'a, Annabi sallama tun na yaro abin da muke ce mishi amin, al'amin, muna ce mishi as-sadiqul amin." Ya ce sai yau bayan ya shekara 40 da wannan sunan, sannan kuma kawai ya cika shekara 40 ya samu cikakke shirya, kuma sai mu zo muna ce mishi kazzab al-kha'in.
La ilaha illallah.
Ya ce abin da muke faɗi kawai muna faɗa ne. Sai ce, "Amma wallahi na shaida manzan Allah abin da yake faɗi gaskiya ne."
Sallallahu alaihi
To sai Walid ibn Mughira ya ce, "Wannan abin ni ma tana ta yawo a zuciyata." Sai ce, "To yanzu ya zami, za ka yi imani da shi kenan?" Abu Jahl ya ce, "So kake na yi imani da shi? Mata suna yawo da sunana suna ce na bi shi domin likisratin, saboda dan wani fafaki na duniya." Ya ce, "Amma abin da za mu yi yanzu, to abin da ya rage mana, me za mu yi mu bata shi, tunda dukkan mu mun san gaskiya yake yi?" To shine Walidi sai ya shiru. Ya ce to Abu Jahl sai ya ce kaza. Shine Allah ke ce mana innahu fakkara wa qaddar, fa qutila kayfa qaddar, summa nazar, summa abasa wa basar, summa adbar wastakbar, fa qala in hadha illa sihrun yusar, in hadha illa qawlul bashar, sa'uslihi sakar, wa ma adraka ma sakar, la tubqi wa la tazar, lawahatun lil bashar, alaiha 19.
Wahatul
To Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari, wato sai a lokacin sai suka shirya abubuwan da za su bi wajen su batar da kafafun mutane su gagara gane manzo Allah. Sai wannan ya ce, to in mun je mu ce bokanci ne. Sai ta wa ma huwa bi qawli kahin. Kai, kakka ce bokanci ne, ba bokanci ba ne. In bokanci ne, bokaye nawa ne, amma waye iya irin nasa? Sai ya ce, a'a, to mu ce waƙa ne. Walid ibn Mughira ya ce, a'a, na san waƙa, na san mafufuganta, na san na jahiliya.
Kai ka san wannan ba waƙa ba ne. Wazariyati zarwa falhamilati wiqra faljariyati yusra. To wanne ne zaka ɗauko ka ce ga wani wazani ne, a wani bahari aka yi? Sannan wanne ne ajuzul bait, wanne ne sadrul bait? Yace ya zami? Yace abinda zami mu je mu ce kawai wannan abinda manzo Allah yake yi kawai wato aljanu ne suke raira masa a kwakwalensa ake kawo masa. To suka dinga yin wannan abun, shi yasa Allah subhanahu wataala ya tsine musu, har ya kai ga Allah yana faɗa zarni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida summa yatma'u an azid kalla innahu kana li ayatina anida. To a nan abin da yake a taƙaice, malamai suna ce law lam takun fihi ayatun mubayyinatun lakana manzuruhu yunbika bil khabari. Da annabi bai zo da ko Hassan ibn Sabitin yace da manzo Allah bai zo da kowace mu'jiza ba, fuskar sa kawai ta isa mu'jiza. To balle kuma ɗabi'un annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda shine mafi girman abin da ya ja kowa zuwa ga musulunci. Allah ka ba mu daman koyi da manzan Allah, ka kuma gadar mana ɗabi'an manzan Allah cikin ɗabi'unmu da cikin halayenmu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatim wa alihi wa sahbihi haqqin darar azim.